محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الشرح مكية وثماني آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم.
خلاص.
Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari buɗe taro da addu'a tare da karatun Alkur'ani daga bakin aramma Malam Nafi Muhammad Sani. Allah ya ba da lada. To, ba tare da mun tsawaita ba, muna maraba da shi shugaban majalisar malamai ta wannan jiha, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, wanda yake shine director na Director of Education na wannan jiha, tare da dukkan manyan-manyan baki da suka samu halartowa, tare da sauran 'yan kwamitocin wa'azin matasa tun daga kan jagorori na jiha, jagororinmu na ɓangaren uwar ƙungiya, ɓangaren majalisar malamai da agaji. Muna yi wa kowa da kowa barka da zuwa. Kai tsaye, kamar yadda muka faɗa, wannan muhadara ta goron sallah wacce kwamitin wa'azin matasa na wannan jiha ta mu ta Gombe ta shirya, za mu tafi kai tsaye domin gabatar da wannan lacca mai tarin albarka, mai tarihin gaske, wacce shi shugaban majalisar malamai ta wannan jiha tamu ya duk da aikace-aikace da yake da shi, muka roƙe shi lokaci bayan lokaci a cikin lokacin da yake da shi ya ɗan san mana koda kaɗan domin gabatar da irin wannan aiki. Muna addu'a, malam, Allah ya taimake ka. Za mu saurari tarihin Sayyidina Abubakar, wanda za mu ji abubuwa da ya shafi rayuwarsa da darajojinsa da abubuwan da suka shafe shi, wanda za mu saurara. Muna roƙo Allah ya taimaki malam, ya masa buɗi a cikin wannan karantarwa da zai mana. Shugaban majalisar malamai ta wannan jiha, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, akarmakallahu, tafaddal mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya haɗa mu a wannan masallaci na Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna na ɗaya da yake wannan birni na Gombe, a jihar Gombe, a ƙasar mu Najeriya. Ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, ƙungiyar da Allah nufa Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ya cikin malam, iyayenmu da kakanninmu, Allah ya kai rahama kaburburansu. Muna addu'a ga jagora khalifan malam a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, bakin rai bakin fama. Allah ƙara masa taimako, ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa nasara, ya taimaki masu taimaka masa a waɗannan majalisu guda uku ta malamai, gudanarwa, agaji da jagororin majalisun. Mataimakinsa na ɗaya a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, bakin rai bakin fama. A Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, sa'i na ƙasa, bakin rai bakin fama. Gaban ƙungiya a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, bakin rai bakin fama, Allah ya taimake su. Muna addu'a da fatan rahama da jin kai ga mataimakinsa na ɗaya, Farfesa Sani Sagir Sokoto, Allah ya kai rahama kabarinsa, Allah sa ya huta. Jagoran agaji na wannan aiki, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da masu taimaka masa a mataki na ƙasa da jihohi da ƙananan hukumomi, masu taimakon wannan addini da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da addu'o'i, masu taimakawa da dukkan nau'i na taimako. Allah ya sanya mana ayyukanmu a mizanin lada. Allah ya yafe mana kurakuranmu. To jama'ar musulmi, kamar yadda kwamitin wa'azin matasa na jihar Gombe ƙarƙashin wannan ƙungiya suka nemi in yi rubutu, kuma ba ni da lokacin rubutun. Tsakani da Allah, ƙuƙutawa ne, kamar yadda na ƙuƙuta da safe na yi abin da Allah ya hore min da yi, matan suka karɓa haka a lokacin muhadarar da aka yi musu, suka karɓa da haƙuri suka tafi. To kaga mata ma da haƙuri suka karɓa, daɗa balle maza masu gwagwarmaya, masu kutsawa fannoni daban-daban. Allah ya yi mana gudunmawa, Allah ya yi mana kariya. To, jama'ar musulmi, ɗazu mun yi muhadara da ni da sauran malamai da sauran ɗalibai ‘yan uwana akan Siddiqa bintu Siddiqa, Sayyidatuna Aisha Ummul Mu'minin Humaira Al-Muwaffaqa, sunayenta guda bakwai zuwa takwas, duk kowanne da hujjarsa. Mun yi muhadara akan wannan baiwar Allah. Sannan kuma aka ce maza a zaɓa musu babanta. Me yasa wannan zaɓi haka? Ai kowane abu yana tafiya da dalili da sabab. Babu shakka ba waɗanda ‘yan Shi'a suka tsangwama a rubuce-rubuce da zage-zage da sharrance-sharrance kaman Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha da babanta Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. A madadin bata su da ake yi, wannan kwamiti na wannan ƙungiya suka ce a zo a faɗa mana falalarsu. Yanzu da mai ɓaci da mai yabo, a samu wanda nasa ya fi. Saboda haka idan wasu ɓata su suke yi, to mu bari mu zo mu faɗi kyawawan halayensu da manaqib da fada'il da mahasin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Kuma yawanci masu waɗannan baƙaƙen maganganu a kansu, kuna ga kaman ai ba sa samun karɓuwa, amma akwai matsala, domin idan mai naci akan rashin gaskiya ya nace, tun kana kyamar abin har ka zo wata ran in an faɗa ma baka damuwa, to ya fara nasara kenan. Saboda haka ba abin a yi shiru ba ne, kowa da kiwon da ya karɓe shi. Waɗannan bayin Allah, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yabe su. Idan Allah yana nufin shugaba da alheri, sai ya bashi mataimaka na ƙwarai a kusa da shi. Idan ya manta da wani abu, su tuna masa. Idan ya tuna, su taimake shi a kai. Idan akasin haka ne, shugaba bai samu mutanen kirki kusa da shi ba, sai su bar shi ya yi taɓarna. To yanzu wannan bayani da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, yadda Allah yake baiwa shugaba mataimaka na ƙwarai masu taimakonsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne zuwa ga duniya baki ɗaya da littafin Allah ya shiryar da al'umma. Shin za mu iya yin tunanin cewa Allah ya ba shi mataimaka miyagu? Sarkin garinku ma, ko gwamnan garinku, ko shugaban ƙasan garinku, ko chairman na garinku, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in Allah yana nufinsa da alheri sai ya ba shi mataimaka na ƙwarai. Yanzu ka iya cewa Allah zai baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama miyagun mataimaka waɗanda ba za su taimake shi tsakani da Allah ba? Sam, ba mai hankalin da zai wannan tunanin. Saboda haka Allah ya ba shi horarrun mutane, masoya Allah, masu son musulunci, masu son Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kawunansu. Dama imani bai cika sai mun so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da ‘ya'yanmu, fiye da mahaifanmu, fiye da dukiyoyinmu, fiye da kawunanmu, sannan imani yake cika. Allah taimake mu. Ta Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. لقد وجدت طلبا آخر من لجنة الشباب للدعوة والإرشاد لولاية غومبي تحت منظمة جماعة إزالة البدع وإقامة السنة، تأسيس فضيلة الشيخ إسماعيل إدريس بن زكريا تغمده الله برحمته، وتحت قيادة فضيلة الشيخ محمد ساني يحيى جنجر، وهو أن أكتب مقالة وجيزة عن شيء من Min hayati Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Wa akhadtu hadha talaba musta'inan billahi ta'ala fi ma aktubu wa ma aqul. Ai muqaddima da nake nuna cewa wannan kwamiti sun neme ni da rubuta maƙala 'yar ƙarama akan rayuwar Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da irin kyawawan ɗabi'unsa. Manaqib jam'u manqaba. Al-manqaba hiya al-akhlaqu wa taba'i'u al-hamida lil insan, jam'uhu manaqib. In aka ce manaqibul insan, ay akhlaquhu wa taba'i'uhu alhamida alhasana. Na'am. Man huwa Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu? Wane ne Abubakar? In kuma kun ce ma a yi ta tafiya da larabcin, ai na gaba damuwa. Ba ni amsa ba. Allah ya kawo lokaci. Yanzu a jami'a idan lecturer yana speech akan wani abu, wani zai tunanin ce a fassara masa. To aiko ina ga addinin Musulunci da Larabci ko garuruwansu ma ya fi na Bature kusa da Najeriya, ko bai fi ba? To ga kuma harshe na addini, sauran duk za ka iya barinsu. Duk wani harshen duniya za ka iya watsi da shi, kuma baka yi wa Allah laifi ba, amma ban da Larabci. Allah taimake mu. Wane ne Abubakar Siddiq radiyallahu anhu? Abubakar Siddiq huwa Abdullahi ibn Abi Quhafa at-Tamimi al-Qurashi. Ana ce masa Abdullahi ibn Abi Quhafa, Banu Tamim ne, ba Quraishi ne. Huwa awwalul khulafa'ir rashidin. Ana ce al-khulafa'ul arba'a: Abubakar, Umar, Uthman, Ali. To na farkon nasu shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Wa ahadul asharati al-mubashirin bil janna, ɗaya daga cikin waɗanda aka yi musu albishir da aljanna tun suna duniya, sun san su ‘yan aljanna ne. Amma wannan bai sa sun yi girman kai ba, bai sa sun nuna alfahari ba, duk da cewa su ‘yan aljanna ne daga bakin da baya ƙarya. To mu kuma ba mu da tabbas, sai roƙo muke ga Allah ya yi mana jin kai da rahama ya shigar da mu aljanna. Wa huwa wazirur rasul sallallahu alaihi wa sallam wa sahibuhu wa rafiquhu inda al-hijrati ila al-madinati al-munawwara. Kuma na dab da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma abokin tafiyarsa, sahibinsa lokacin hijira da kafirai suka kore su, Allah ya ba su umarni cewa su bar Makka su koma Madina. Na'am. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su biyu suka fita bayan garin Makka, suka shiga wani kogo yana nan har yanzu a bayan garin Makka, Ghar Thawr. Ghar Thawr. Suka kwana uku ana bin su za a kashe. Asma bintu Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu Tana kai musu abinci a ɓoye. Zatun nitaqaini, saboda ana ɗaure abincin da wani ƙyalle guda biyu, aka laƙaba mata zatun nitaqaini. Na'am, wannan shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnayn idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Al-aya. Idan ba ku taimake shi ba, sallallahu alaihi wasallam, Allah ya taimake shi. A ina? Iz akhrajahu alladhina kafaru, a lokacin da waɗanda suka kafirta suka fidda shi daga garin Makka. Thani yathnaini, shi na biyun mutum biyu ne, na biyun mutum biyu ne. In huma fil ghari, a lokacin da suke kogon Saur, idh yaqulu li sahibihi, a lokacin da yake cewa abokinsa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, la tahzan inna Allaha ma'ana, kar kai bakin ciki, Allah na tare da mu, ba za su same mu ba, ba za su yi nasara akan mu ba. Har bayan kwana 3 suka fita daga Gharu Thawr suka nufi garin Madina, har Allah ya kai su Quba, nan ma suka yi zango. Na'am, wannan shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Na'am, wa ya'uddu ahlus sunna wal jama'a anna Abubakar khairan nasi ba'da al-anbiya'i war rusul. Agun ahlus sunna duk duniyar nan, in wanda ya saba wannan ba ahlus sunna ba ne. Cewa an yadda cewa wanda duk ba annabi ba ne ko manzo, to Abubakar radiyallahu anhu ya fi shi, kowaye ne. Wa aktharu sahabati imanan wa zuhudan wa hubban nasi ila nabi wa ahabban nasi ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya fi kowa imani, ya fi kowa gudun duniya, kuma ya fi kowa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutumin da ya yadda cewa in ma kashe su za a yi, a kashe su tare, soyayya ai ba ta wuce wannan. Kana afifan qabla islamihi, Allah da ikonsa, shi kafin ma ya musulunta kamamme ne. Lam yashrab khamra wa lam yasjud li sanamin. A jahiliya ma bai taba shan giya ba, kuma mawadaci ne kafin musuluncin, amma bai taba shan giya ba, bai taba yi wa gunki sujjada ba. Kaga aka ce kuma yana cikin tujjar Quraysh, ba talauci ne hana shi sabon ba, Allah ne ya kare shi. Muna tare sosai sosai, yana shiga yana fita. Wiladatuhu radiyallahu anhu. ولد أبو بكر الصديق رضي الله عنه في مكة سنة 573 ميلادية. A shekara ta 576 Ba'da amil fil bi sanataini, bayan an yi shekarar giwa da shekara 2 aka haife shi. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an haife shi amal fili, amma sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu bayan shekarar giwa bi sanataini wa sittati ashhurin, an ce shekara 2 da wata 6 aka haife shi. Wa kana min aghniya'i Quraishin fil jahiliya, ya kasance daga cikin mawadatan Qurayshawa a jahiliya. Falamma da'ahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila al-islam aslama biduni taraddudin. Yace ya Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, ka musulunta. Fa aslama biduni taraddudin, ba wani dogon tunani, take musulunta. Wa kana awwala man aslama min ar-rijali al-ahrar, a cikin mazaje da suka kai a ce musu mutum, wanda ya fara musulunta shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, kuma ƴaƴa ba bayi ba. Wa shahida ghazwata Badrin wal mashahida kullaha, duk wani yaƙi ya je ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga nan in aka ce dukkan yaƙi ya je, kaga ba wanda zaka cire kenan. Wata daraja ta musamman ga waɗanda suka je yaƙin Badar, ko da ba su je sauran ba, shi ko duk ya je. Waliduhu yukanna bi Abi Quhafa, babansa ana ce masa Abu Quhafa. Aslama yawmal fathi, shi an bar shi a Makka bai musulunta ba, aka yi hijira da ɗansa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har aka je Madina, sai da aka zo buɗe Makka ya musulunta. Wa ummuhu ismuha Salma bintu Sakhr ibn Amir ibn Ka'ab. Mamansa Salma bintu Sakhr ɗan Amir ɗan Ka'ab. Wa yukanna wa tukanna bi Ummul Khairi, ita ma akwai kinayarta, ita mamansa Ummul Khair. Wa qad aslamat mubakkiran, ita ma ta musulunta da wuri. Luqiba Abubakar Siddiq radiyallahu anhu bis-Siddiq, an masa laƙabi da Siddiq. Ɗazu a cikin bayanin Aisha radiyallahu anha an ce mata as-Siddiqa bintu Siddiq. Me yasa? An faɗi dalili. To shi ma Abubakar radiyallahu anhu ce ma Siddiq da dalili. Walakin ta'addadat riwayat hawla sababi dhalika al-laqab, riwayoyi daban-daban me dalilin as-Siddiq. Faqila innahu luqiba bihi fil jahiliya, an ce tun jahiliya ana faɗa masa wannan, lima urifa anhu min as-sidqi, tun jahiliya mai gaskiya ne shi. Ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallama tun kafin ya zama manzo, mai amana, mai gaskiya, mai alkawari. Shi kuma Siddiq radiyallahu anhu, wani kaulin ya ce tun a jahiliya ma mai gaskiya ne. Wakila innahu luqiba bihi ba'da hadithati al-Isra'i wal Mi'raj. Wasu ka ce magana as-Siddiq an masa wannan lakabi ne lokacin Isra'i da Mi'raj. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dare ɗaya ya ce an ɗauke ni daga Masjidil Haram na Makka an kai ni Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis an kai ni sama har ta ƙarshe, kuma ya dawo a daren. Ya dawo ya ba da labari, wasu suka ce wai abin da aka ya wuce gona da iri yanzu kan.
Ba mu yadda ba. An ce Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, li'annahu awwal man saddaqa an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam hina akhbara bi hadhihi al-qissa. Yace an kai ni sama na karɓo salloli, aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa, ce shi ya faɗa, ce shi ya faɗa, ce na yadda. Ce to siddiqa da wannan dalili a wani kaulin kenan. Muna tare? Wakila inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam huwa alladhi laqabahu bis-siddiq. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam yake masa Siddiq din. Wa luqiba aidan bil atiq, ana ce masa atiq, yancacce daga wuta. Shi tun iya duniya ya san shi ba rabon wuta a jikinsa. Allah ya sa mu ma haka ne, ko in ce Allah ya sa ni ma haka ne. A tunaji ko ka ce amin. Aha. Allah ya sa mu ma haka ne. Aha. Ga muku. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam qala lahu anta atiqullahi minan nar. Annabi sallallahu alaihi wasallama da bakinsa ya ce ya Ababakar, anta atiqullahi minan nar, kai yancaccen Allah ne daga wuta, wuta babu rabanta a jikinka. Yanzu wannan wai akwai abin zagi a nan, inda mutum ba tabuwa yayi ba. Fasumiya atiqan, daga nan ake ce mata atiqa, yancacce daga wuta. Kama lukiba bisahib li jima'il ulama'i ala annahu kama jaa fi al-aya al-karima, ana ce ma sahibu rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ma da dalili. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu liman li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Idan sahibihi, idan sahibu. Muna tare? Suratul Tauba aya ta 40. Wani kiba aidan bil atqa, ana ce sayyidina Abubakar radiyallahu anhu al atqa, ba taqiyu ba, al atqa. Saboda me? Saboda an ce ayan nan ta suratul Laili, wa sayujannabuha al atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka, nazalat bisababi Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Idan al atqa. Na'am. Wa aslama ala yadihi safwatun min as-sahaba. Idan Allah ya nufe ka da alheri, sai a samu mutane ta hanyar ka sun shirya da yawa. Mutum ɗaya ma khairun min humurin ni'am. Amma sai na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, ta sanadinsa an samu wanda suka musulunta da yawa, manyan sahabbai, minhum Uthman ibn Affan radiyallahu, sanadin sa ya musulunta, wa Zubair ibn al-Awwam, Zubair ibn al-Awwam, wa Talha ibn Ubaidillah, wa Sa'ad ibn Abi Waqqas, wa Ubaidah ibn al-Jarrah. Duk saboda sanadinsa suka musulunta. Ya taba ko bai taba ba? Mutum ɗaya ya shirya saboda kai, kaman a baka jerin gwanan tireloli, ai za ka fi ganewa. Dan wani ya san raƙumin nema. Awwaliyatuhu, kowa za ka tarar da akwai abubuwan da shi ya fara yin su. Shi ne ake ce awwaliyatu fulanin, abubuwa da wane shi ya fara yin su. Huwa awwalu man aslama min ar-rijal, shine farkon wanda ya musulunta a mazaje. Wa huwa awwalu man jama'a al-Qur'ana, Shi ne farkon wanda ya haɗa Alƙur'ani. Wa awwalu man sammahu bi mushaf, kuma shi ya fara ambaton Ƙur'ani mushaf. In ji da Ƙur'anin yana nan a jikin fatu da duwatsu da ƙasusuwa, ba a haɗa an yi compiling, an tantance, an rubuta, an ajiye ba, sai da aka je aka kashe mahaddata da yawa, da to za a samu matsala nan gaba in ba zo an yi ƙur'ani zaunanne cikakke ba, to an kashe mahaddatan ƙur'ani zai samu matsala kenan. To tunda Allah ya alƙawarin tsare littafinsa, shine Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya samu Abubakar radiyallahu anhu ya ce, ni ina ga yaƙi yayi ɗaiɗai da mahaddata, a tara su a rubuta ƙur'ani kwafi a ajiye. Ya kira sahabbai waɗanda suke ga saukar ƙur'ani, marubuta wahayi zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, aka haɗu suka rubuta ƙur'ani da umarnin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Shi yayi wannan aiki, kuma ya ce wannan suna za a sa masa? Aka yi ta kawo sunaye daban-daban, ƙarshe ya ambace shi da mushaf. Shi ya fara wannan. Wa awwalu khadibin da ila Allah wa rasulihi sallallahu alaihi wasallama, farkon wanda a huduba yayi da'awa, ya kira mutane zuwa ga shari'a, shi ya fara yin wannan. Wa awwalu khalifatin tufridu lahu ra'iyatuhu al'ata, shine farkon wanda talakawansa suka haɗu suka yanka masa albashi. Kafin shi ba a bai shugabanni albashi. Shi ma da aka zaɓe shi khalifa, dama hamshakin attajiri ne, ina sai da riguna, ɗan kiri ne. Washe gari bayan an naɗa shi, aka gani da damin rigunansa zai tafi kasuwa. Aka ce, ya haka? Ya ce, a to kun naɗa ni, min aina ajidi rizqi, daga ina zan samu abinci in dai ba ku naɗa ni ku ce je ka kai ta yi ba kula, ai ba zai yi ba. Saboda haka ya ɗauki damin kayansa ya fita. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya haɗu da shi, ya ce, a'a, ai za samu matsala. Daga nadi za ka bar al'umma ka shagaltu da neman harkar rayuwa? A zo. Ya kira sahabbai, aka zauna, aka yi mitin, aka ce an yanka masa salary mai tsoka, mai tsoka, kullum bayan kuɗin cefane, ƙashin miya, rabin akuya, rabin akuya, naman miya. Mun taɓa fassara kuɗin a naira, yanzu miliyoyi ne a wata. Da aka ci gaba, aka ci gaba, sai aka ce promotion, promotion, promotion. A ce to yanzu ya zama akuya guda kullum. Aka ninka kuɗin. To idan shugaba ya samu wannan gasan ya yi al'ummarsa aiki, ai sai aiki. To haka aka yi. Saboda haka bai taɓa zama laifi ba da muke cewa ana baiwa manya salary mai kauri, ai ta ba su. Mu dai su riƙa tunawa da talakawan ko? Kan su riƙa ci su kadai.
Amma ba laifi ba ne a lokacin da ƙasa take da wadata. Na taɓa faɗa na ce, wallahi ba ma ƙyashi, ba ma hasada, sanatoci da reps reps da waye-waye a riƙa saya musu jirgin sama. Wallahi mun yadda in dai akwai kuɗi. In dai ƙasa tana da wadata, a saya musu jirgin sama, duk airport ya cika da jiragen sanatoci da reps reps. Amma lokacin da ƙasa ba ta da kuɗi, yake cin abinci sau ɗaya ba, a ce a saya maka motar alfarma ta wasu miliyoyi masu yawa, kai, ba lokacin ba ne yanzu. Amma idan an samu lokacin, daidai ne. Allah sa dai kun bambance abin da nake nufi. Mun yadda a yi a lokacin da ake da wadatar da ya kamata a yi, amma in akwai matsala, to kowa ya zo a sha matsalar tare, a tare a roƙi Allah ya yaye matsalar. To, wannan shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Na'am. To, yaya aka yi ya zama khalifa? Ai, ya kamata mu san wannan. Tarshih Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wa Abu Ubaida li Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Tarshih, nomination. A ba da suna a matsayin ɗan takara. Ba'da wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bayan barin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya, yajibu ala almuslimina, wajibi ne akan musulmai, an yakhtaru khalifatan anhu, su zaɓi khalifa, liyudabbira umural muslimina wa yasusahum, dan ya riƙa tsara harkokin al'umma kuma ya yi musu jagoranci, shine sasa, yasusu siyasatan. Faqama Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yukhatibu an-nas. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, mun sani alamu da yawa suna nuna Abubakar ya kamata a zaɓa bayansa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce kai ne khalifa bayana ba, amma alamu ya ce muru Ababakar falyusalli bin nas. Idan ya samu da ce ku umarci Abubakar ya yi wa mutane limanci, ya bai ce sauran su yi ba? Mene? A to, in haka ne ba za ka karatu ba kenan. To, saboda haka ya nuna cewa ya gabatar da shi, amma bai tabbatar ba. Faqama Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yukhatibu an-nas wa yukhayyiru Abu Bakr lahum ithnayn min as-sahaba libay'uhum. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ce za mutum biyu, ya ce a zo a yi musu mubaya'a, wa hum Umar ibn Khattab wa Abu Ubaydah ibn al-Jarrah. Abu Ubaida da Umar. Shi Abubakar ka duba tunaninsa ba, ba kansa ba. Mu ce shi za a zaɓa, ni za ku zaɓa jama'a. To ba su yi haka ba su, kana ƙoƙarin ba da sunan wani, wani zo ya ba da sunanka, kai kuma kai ba kai ka sa shi ba. Allah sa muna tare. Lakin Umar wa Aba Ubaida rafada at-taqaddum ala Abi Bakr. Amma Abu Ubaida da Umar bin Khattab suka ƙi. Abubakar ya ce kai ku zo, ku zo mu kai a zaɓi ɗaya cikin ku, kowa ya zo yi mubaya'a. Suka ce sam, ba mu isa mu shige gabanka ba. Wa ɗalaba minhu Umar an yamudda yadahu wa yabsutuha. Umar ya ce kawo hannunka.
Ka shimfiɗa min hannunka in yi mubaya'a. Ina fata ana ganewa. Fakana Umar awwalu, bal awwala man baya'a Ababakar, shine farko wanda yawa Abubakar mubaya'a. Wa qad rushiha Abubakar lil khilafati ba'da ko bi iddati asbabin. Me hikimar Abubakar bai zaɓi kansa ba, bai kawo wayo irin na 'yan siyasa, in an je ka ba da sunana, eh, kana ce ni na kawo sunana, in an je ka ba da sunana. Ba a yi, ina 'yan siyasan ba kuna yi ba? To bai yi ba. An sa an kawo sunansa saboda dalilai da yawa. Daga ciki, anna Abubakar rafiqun nabi sallallahu alaihi wasallam bil hijra. Farko sahibin manzon Allah ne a hijira, rafiqu abokin tafiya, wa sahibuhu fil ghar, abucinsa ne a kogo. Na biyu, zakara Allah ta'ala Abubakar fil Qur'anil Karim. Allah ya ambaci Abubakar a Qur'ani, wa wasafahu bi annahu thani ithnaini, ya siffanta da cewa shine na biyun biyun. Na uku, tawkilun nabi sallallahu alaihi wasallama Ababakrin li umman nas. Annabi ya sha wakilta cewa kai wa mutane limanci fi salati, a sallah, fatarata mardihi, a lokacin ciwon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa salatu hiya khairu umuril muslimin, tunda sallah ita ce mafi alkhairin al'amarin musulmai, kuma aka yadda Abubakar ya zama liman. Wa takhayyiru Abi Bakr laha isharatun minan nabi sallallahu alaihi wasallama li salahi Abi Bakr li hadha al-amr. Tunda annabi ya ce ya je limanci, to kaman ya zaɓe shi ne wannan al'amari muhimmi, cewa kaman ya zaɓe shi ne bayan sa ya zama shugaba. Walakin lam yu'ayyinhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mubasharatan, amma bai zaɓe shi kai tsaye cewa bayana kai ne shugaba ba. Ina fata muna tare. Sannan daga baya aka zo aka yi taro na kowa ya zo ya yi mubaya'a, bai'atu umumi sahaba li Abi Bakrin. Kanat al-bai'atu fi saqifati Bani Sa'ida bai'atan awwaliyatan, fahiya bimasabati tarshih Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Wa fi al-yawm الثالث وفي اليوم التالي من بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم, a kwana na biyu, wa huwa yawm thulatha, ranar Talata, kana la budda min ijtima'il muslimina kafatan ala khalifatihim. Dole annabi ya kwana da rasuwa, a samu wanda zai jagoranci al'umma, wanda kowa zai yadda ya masa mubaya. Fa baya'uhu jami'an fi masjid Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, suka yi masa mubaya gaba ɗaya a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ala sam'i wa ta'a, akan ji da bi. Na'am. Wa shamulat libayatur rijala wan nisaa wal muhajirin wal ansar, da maza da mata kowa ya zo yayi mubaya'a, da muhajiruna da ansar. Fa kana bayatur rijali musafahatan bil yadi, mubaya'ar maza kowa zai ba da hannu, mubaya'a kenan, ai musafaha. Fa bainama nisa'u yubayi'na isharatan bil kalami faqat, amma mata za su yi mubaya'a ne da ishara da baki kawai. Saboda haka ba a musafaha da mata in ba muharramarka ba, in ba iyalinka ba. Ina fata ana ganewa. Yawa, amma ga mutane suna rungumar hannayen mata, ba kyau fa, a daina ko ba za a daina ba? Duna musafahatin, mata ba a musafaha da su. Wa hadhihi hiya al-bay'atul amma, wannan ita ce mubaya'a gama gari. Na'am, amin. Makanatu Abi Bakr radiyallahu anhu, matsayin Abubakar, matsayin Abubakar radiyallahu anhu, حظي أبو بكر الصديق رضي الله عنه بمكانة خاصة في الإسلام. Allah ya sanya Abubakar ya rabauta da matsayi musamman a musulunci, wa inda Nabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qad waradat ayatun wa ahadithu fi fadilatihi wa manaqibihi. Ayoyi da hadisai sun zo da yawa akan kyawawan ɗabi'unsa. Wa qad qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na'am, ina ne? A ba shi ba. Wa kana Siddiq radiyallahu anhu sabbaqan li kulli khairin, yana riga kowa aikata dukkan alkhairi. Faqad kana min ashja'in nasi fi himayatin nabi sallallahu alaihi wasallam wa difa'ihi anhu. Shine farkon wanda yafi kowa kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma tunkuɗe masa cutarwa. Kana munasiran bi du'afa'il muslimin, mai taimako ne ga masu rauni a musulmai, almu'azzabin, waɗanda kafirai suke azabtarwa, fi Makka, a Makka. Wa kana attaqan lirriqabi, mai yawan yan tabayi ne. Fashara Bilal ibn Rabah, ya samu Bilal ubangidansa ya ɗora katon dutse a ƙirjinsa, ya ce ya kalli rana. Abubakar zai ne samu Bilal an ɗora katon dutse a kan ƙirjinsa, yana kallon rana, ga mai bulala a hannu a kan safe, yana ahad, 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 ahad. Abubakar ya ce ahad yunjik, ahad ɗin nan da kake kira zai tsere da kai. Abubakar ya koma gida, sai ya ce waɗancan iyayen gidan Bilal za su sayar da shi? Ce wai ya khalifa, za su sayar amma tsadar tsiya. Ya ce ina ce za su sayar, za su sayar. Ya je a tambaye su. Aka tambaye su, suka kure iya tsadarsu. Abubakar zai lana ya ce a je a ɗebo kuɗi a basu. Aka ɗebo kuɗi aka basu. Ya ce Bilal ka zama ɗa. Abinda Abubakar radiyallahu anhu ya dinga yi kenan. Fa'ataqahu wa intahaja hadhihi siyasa li'itaq al-abid wal ima, ya shiga irin wannan tsari na ‘yanta bayi da kuyangu mimman aslamu, da suka musulunta. Fa'ataqa sab'atan kullahum mimman uzibu fillah, sai dai ‘yanta mutum bakwai sun musulunta, ana azabtar da su saboda musuluncinsu, an kama su a matsayin bayi, ya saye su ya ‘yanta. Wa qaddamahu an-nabi sallallahu alaihi wasallama an yusalliya ma'a sahaba li fadlihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da shi, ana faɗan manaqib da falala na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, ya gabatar da shi yayi sallah ga sahabbai. Na'am. Qala Ibn Kathir kana Siddiq radiyallahu anhu aqra as-sahaba, ya fi sauran sahabbai karatun Qur'ani, li'annahu sallallahu alaihi wasallam qaddamahu imaman lis-salati bis-sahaba radiyallahu anhum. Annabi sallallahu alaihi muru Aba Bakrin falyusalli bin nas. Qala Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ala inna a'zama hadhihi al-umma ba'da nabiha Abu Bakr. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya ce kowa ya shiru, mafi girman wannan al'umma bayan annabinta Abubakar ne radiyallahu anhu. Faman qala ghayra hadha fa huwa muftarin, wanda ya faɗi ba wannan ba makaryaci ne, wanda ya saba wannan magana to makaryaci ne. Alaihi ma alal muftari, abinda ake biyo mai kiran ƙarya shi idansa za a bashi. Allah sa muna tare.
A ba mu tare nake ga alama. Muna tare sosai sosai, yana shiga yana fita. أخرج أبو داود عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أما إنك يا أبا بكر أول من يدخل الجنة من أمتي. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai Abubakar, kai ne farkon wanda zaka shiga aljanna a cikin al'ummata, saura su biyo baya. To kaga dan Shi'a shi ba ganin sa Abubakar aljanna ma ba zai shiga fa, aljannar ma wai ba zai shiga ba in ji su. To shine jagoran shiga aljannar. Allah sai muna tare. Abubakar mujahidun wa mubashshirun bil janna. Lam yakhtalif Abubakar Siddiq radiyallahu anhu an ayi ghazwatin min ghazawatin nabi sallallahu alaihi wasallama, bai saba wa kowane yaki ba yaje. Fasharaka ma'ahu fi ghazwati Badr al-kubra wa tawalla hirasatan nabi sallallahu alaihi wasallama. A yaƙin Badar ya zama daga cikin masu gadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi ghazwati Uhud tafarraqa al-muslimuna fi hawli an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ko min hawli an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane suka rarrabu daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi arja'i maidanil ma'araka, a filin fagen yaki. Fa shaqqa Abubakar Siddiq suhufa wa wasala ilayhi sallallahu alaihi wasallam. An tattare, an tattare, ya ce ina manzon Allah? Umar ce an kashe shi. Abubakar ya kukkuza, ya kukkuza, ya tuttura mutane, ya kai, ya ce tunda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hankalinsa ya kwanta. Na'am. Wa sharaka Abubakar fi ghazwati Bani Nadir wa Bani al-Mustaliq. Ghazwat Bani Nadir da Bani al-Mustaliq, inda Aisha radiyallahu anha ta manta ko ta yada sarkarta, duk an yi da Abubakar Siddiq radiyallahu wa Bani Quraiza ضد يهود المدينة، وكان مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة الخندق. ولما خرج النبي صلى الله عليه وسلم في العام السادس، lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita a shekara ta shida da hijira ila al-Hudaybiyya, kharaja Abubakar ma'ahu, Abubakar ya fita tare da shi. Wa fi ghazwati Khaybar kana awwalu qa'idin arsalahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallama Aba Bakr. A ghazwatul Khaybar annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya fara aika shi ne Abubakar. Wa huwa alladhi ashara ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi'adami qat'i nakhil Khaybar, shine ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam shawara, ya ce kar mu yanke dibinan Khaybar ɗin nan, lima fi zalika min khasaratin lil muslimin, idan muka yanke dibinan mutanen musulmai za su yi hasara. Wa shahida yawm Hunain wa fi ghazwat Tabuk yawm kharaja an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi jayshin azim, ja'ala al-liwa'a al-a'zama li Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Lokacin da ghazwat Tabuk ya fita da lunduna mai yawa, akwai tutoci a yaƙi manya da ƙanana. Ƙananan tutoci suna ƙarƙashin babbar tuta. To babbar tutar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam ya baiwa. Na'am. To yanzu to ga wannan. Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu bayan ya zama khalifa, akwai tsare-tsaren da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ba a riga an zartar ba. To da ya zama khalifa ya ce a fara zartar da su. قبل وفاة النبي صلى الله عليه وسلم أعد جيشا لقيادة أسامة ابن زيد لقتال الروم. النبي صلى الله عليه وسلم ya tanadi runduna don yaƙar Rum, walakin النبي صلى الله عليه وسلم مرض أثناء ذلك فأسكر الجيش بالجرف شمال المدينة. Ya ajiye rundunar wajen Madina wurin ake al-Juruf. ولما تولى أبو بكر الصديق رضي الله عنه الخلافة اقترح عليه بعض الصحابة أن يبقي الجيش. Lokacin da ya zama shugaba Sahabbai suka ce ka bar sojojin nan a wajen gari haka. Walakinahu asarra ala istimrari alhamla alaskariya, amma yaki ya ce abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya zai yi ɗin nan sai na yi, sai na kai wa Rum hari. Ya kai musu hari. Wa hazama almuslimuna ruma fi tilka alma'araka, musulmai suka ruguza yaƙin Rum a wannan yaki. Qitalu ahli ridda wa mani'i az-zakah, ya shirya yaƙin wanda suka yi ridda da wanda suka hana zakka. Inda man tashara naba'u wafatin nabi sallallahu alaihi wasallam, a yayin da labarin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya watsu, irtadda dawa'ifu min al-arab an al-islam, suka shikenan ya mutu mun huta. Wa mana'u az-zakata, suka hana zakka. Wa ashara Umar ala Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu an yatrukahum. Umar ya ce ka rabu da su kawai. Walakinahu rafada. Abubakar ya ce yaki mu yake su kawai. فقال عمر رضي الله عنه: كيف تقاتل الناس وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، فمن قالها فقد عصم مني ماله ونفسه. Umar ya ce masa, ya za ka yaƙi mutane kuma suna ce la ilaha illallah, kuma Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an umarce shi ya yaƙi mutane sai sun ce la ilaha illallah, idan sun faɗa to sun kiyaye dukiyarsu da rayukansu. To ya suna faɗa za ka yaƙe su? Illa bi haqqihi, sai dai sun kare haƙƙin la ilaha illallah, wa hisabuhu ala Allah. Faqala radda Siddiq, ko wa kana raddu Siddiq, martanin Abubakar sai ya kasance: wallahi la uqatilanna man farraqa bayna as-salati waz-zakah. Wallahi wanda ya bambanta sallah da zakka zan yaƙe shi. Yace zai yi sallah ya ba zai ba da zakka ba, wallahi zan yaƙe shi. Dama wa aqimus salata wa atu zakah, fa inna az-zakata haqqul mal. Ita zakka ai haƙƙin dukiya ne. Saboda haka ana cire zakka daga dukiyar yaro wanda bai zama baligi ba ma, ana cire zakka daga dukiyar marar hankali ma, ana cire zakka daga dukiyar kowaye, kowane irin hali ya shiga. Kenan ba wai haƙƙi ne a kan mutumin ba, haƙƙin kuɗin ne. Na'am. Fa inna zakata haqqul mal, wallahi law mana'uni iqalan kanu yu'addunahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama laqataltuhum ala man'ihi. Yace wallahi da za su hana ni da baibayi, da baibayi, an san da baibayi ko? Kuma da ke daure kafofin jaki ta ina? A sarkafe kuma daban. A da baibayi kafar gaba kawai, ta gaba da ta gaba, tarnaki kafa ɗaya ta baya da kafa ɗaya ta da shi kawai suke bayarwa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu su hana ni, wallahi zan yaƙe su. Ina fata an gane. Faqala Umar: wallahi ma huwa illa an ra'aitu, wallahi qad sharaha sadr Abi Bakr lil qitali fa araftu annahu al haqq. Yace wallahi bayan Abubakar ya dage da yaƙar su ɗin nan, ni ma kawai sai Allah ya taimake ni na gano cewa yana kan gaskiya, kuma ya yaƙe su yayi nasara. Qitalu Musailamatul Kazzab. Akwai Musailama, shi kuma da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance ba lafiya, sai ya tara jama'arsa, sai ya ce, kun ga ba yi da lafiya ko? Ya ce, to tare aka aiko mu dama, yanzu kawai ni ne zan ci gaba.
Shine Musailama. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, Abubakar radiyallahu anhu ya shirya yaƙarsa. Aka je aka yaƙe shi, aka kashe shi. Magana ta ƙare. To, masu hana ci gaba sun tsaya. Idan ga maganar jam'ul Qur'an, amma shi karatu khairul kalami wa lam yatul fayumilla, ma qalla wa dalla wa lam yatul fayumilla. Allah ya amfanar da mu da abin da muka faɗa. Yanzu sai almukammilat. Menene almukammilat? Me yasa muka zaɓi wannan maudu'i? Muka ce saboda akwai masu zagin sahabbai, kuma wani lokaci da yake a cikin aƙidarsu akwai tuqiyya, ɓoye abu a zuci a bayyana akasinsa a fili. Sai su ce, to mu ba mu zagi sahabi ba. Amma yanzu idan kana so ka samu ƴan shi'a da suke zagin sahabbai guda 100 cikin daren nan, in kai Google za ka samu. Idan kana so ka samu littattafai da aka rubuta ɓacin sahabbai, sai ka gaji da karantawa. Saboda haka Ahlus sunna ba su ɓatan kowane sahabi, daga kan Abubakar radiyallahu anhu, Umar, Usman, Ali, ba wanda Ahlus sunna na kirki zai ɓata. Akwai karkatattun Ahlus sunna da suke cewa idan kun ji 'yan shi'a sun zagi Abubakar da Umar, ai mu duka namu ne.
Wannan shekara, wannan muhadara ta goro sallan azumi ta wannan shekara 1445, wacce ta zo daidai da shekara 2024. Muna addu'a Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kuma muna ɗauke da farin ciki, duk da lokaci bai isa an gabatar mana da wannan karantarwa baki ɗaya ba, da safen ma haka ne, yanzu ma kuma gashi haka ne. To amma muna farin ciki, akwai wani bawan Allah da ya ce insha Allah ta'ala wannan darussa da malam ya gabatar mana na safe da na yanzu za a yi aiki domin a buga shi ya zama littafi. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi.
Allah biya.
Kuma kamar yadda malam ya karantar da mu, ɗaya daga cikin halayen shi Sayyidina Abubakar Siddiq yana akwai taimakawa addini. To za mu yi amfani da wannan dama mu ba wa 'yan uwanmu dama, kowa ya sanya jarinsa a cikin wannan aiki.
Yana cikin wanzu gumba.
Na'am, kowa ya sanya jarinsa a cikin wannan aiki. Muna addu'a Allah ya taimaka, 'yan agaji za su zagaya a taimaka, a taimaka fi sabilillah. Kamar yadda shi malam ya ba da umarni kuma ya ja hankalinmu a kai, mukan nemi wasu daga cikin iyayenmu jagorori da Allah ya ba su ikon halartuwa wajen wannan program, a ba su ‘yan wasu mintuna su zo su masu faɗi wasu kalmomi waɗanda suke masu tarin albarka da alkhairi a gare mu. Muna tare da mataimakin shugaban majalisar malamai ta wannan jiha tamu na biyu, akar makallahu, muna maka barka da zuwa, kuma muna roƙonka ba mu ɗan lokaci kaɗan domin ka tofa mana albarkacin bakinka, a ba mu ‘yan wasu mintuna za mu saurari a Sheikh Aliyu Muhammad Bara, mataimakin shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe na biyu. Akar makallahu, tafaddal mashkura.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala Da ya kawo mu wannan lokaci mai tarin albarka kuma wannan guri domin sauraron waɗannan darussa masu girman daraja da Allah ya hore mana shi ya gabatar mana da su. Muna masa addu'a Allah ya ƙara wa ilimi albarka da rayuwa baki ɗaya. Allah ya ji kan magabata, Allah ya ɗayyaba zuriya. Muna addu'a ta musamman ga wanda duk Allah ya ba shi ikon halartar wannan majalisi kuma muka saurari wannan darasi. Muna fatan alkhairin da ake saukar wa masu haɗuwa a guri irin wannan na kewayewar mala'iku da sanya mana nutsuwa da kuma nema mana gafara, Allah ya tabbatar mana. Jama'a, waɗannan darussa da aka yi, wanda aka yi na safe ga mata manyansu da ƙananansu, da kuma wanda aka gabatar a yanzu, sai dai na lura da wani abu da ba dai haka ya kamata ya zama ba, domin ba ku kai rabin mata da suka zo nan ba. Masallacin nan kasa ɗaukan su ya yi, kuma har nan su ne, kuma ba mai zaman miƙe ƙafa a cikinsu. To amma duk da haka, rabo ne wanda Allah ya so shi da shi, shi yake ɗauka. Kuma wannan shi ne ɗaya daga cikin durusun Ramadan da ake ƙoƙarin a ɗora mu a kai, a yi mana katanga da miyagun mutane, kar yadda muka fito daga gidan daraja na Ramadana a tsabtace, a wanke, muna ƙaunar mu kammala Ramadana muna waɗanda aka yi wa gafara.
Amin.
To muna tsoron kar wasu kuma su zo su gigita mana matasa su kwashe su. Babban abin tsoro shine Ramadana ta shiga. Daga shiga Ramadana akan kama aljanu da shaidanu a kukkule don su daina yaudaran mutane ga barin dokokin Allah. To amma abun tsoro, daga ranar sallah washe gari kenan an kunce su, ka ce waɗansu matasa su suka riƙe ki, aka je da su ƙofan kurkukun aka kunce shaidanun suka fita tare da su. Subhanallahi. To Allah ya sa ba ku cikin waɗanda shaidanu suka fito suka sa su walwala. Allah ya tsare mu. Muna fatan abin da Ramadana ta karantar da mu na tsayawa akan aƙida da tsayawa akan addini, jiki da zuciya da gaɓoɓi, da himma da tausayi da sadaka da son juna da tsayawa istiƙama a kayan addinin Musulunci. To nan da haka muka ƙara tunatar da mu ‘yan uwanmu mas'aloli na waɗannan nagartattun bayin Allah da Allah ya tsare, ya ɗaga darajojinsu a duniya sanadin ƙarfin hali da Allah ya yi musu da girman daraja da ɗaukaka, amma sai aka wayi gari waɗansu miyagun mutane suna ɓacinsu, suna ɓaci, ɓacin ma mara kyau. Cikin jawaban da aka yi mana a darasin da aka yi da safe, wanda duk ya ɓaci Aisha ya ɓace ta, hukuncinsa a kashe shi. Wanda ya ɓaci Sayyidina Abubakar, hukuncinsa a masa bulala, a ladabtar da shi. Wasu na ce, to yaya natan ya fi tsanani? Ai Allah sai da ya saukar da ayoyi ɗai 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 guda nawa? Guda 12 ko?
17, don ƙage da aka mata, Allah ya ƙaryata su, ya fito da waɗannan ayoyi, ya yi mata wato fafas, aka wanke ta, aka kuɓutar ta daga dukkan miyagu. Don haka musu da waɗannan ayoyi kafirci ne, don haka sai a kashe mutum. Allah ya tsare mu. Sa'an nan ku ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin matsayi ga Sayyidina Abubakar: khairun nasi illa an yakuna nabiyya. Abubakar ya fi kowa a duniya in dai ba annabi ne mutum ko manzo ba. Kaji karewa ma shine farkon mai fara shiga aljanna. Amma duk da haka, saboda nesantan Ƙur'ani da nesantan dokokin ciki na hani da na umarni, da nesantan manzon da ya zo da Alƙur'anin, wanda a cikin ɓacin in tafiya ta yi nisa a cikin matsalolin Shi'a, za ka ji inda shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa suke ranar kiyama sai an masa haddi don ya kwana da wacce ba musulma ba, wa iyazu billahi. Subhanallahi. Wace ce ake nufi? Wai Aisha ce. Tunda ya aure ta yana zama da ita, to ita ta ridda, shi ya zauna da riddaddiya, sai an masa hukunci ranar kiyama. Subhanallahi. Kaga shi ma ba a bar shi ba, wato asalin shi ɗin kansa kalmar ta shafe shi mubasharatan, ba ma gidan ba, shi kansa. Waɗannan kalmomi haɗari ne. Annabi ko sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zage shi ya ɓace shi, ko ya tuba, hukuncinsa kashe shi za a yi. Allah ya tsare mu. Don haka muke ta ƙoƙari mu ga mun kare ya namu ya namu daga waɗannan haɗura. Don wani lokaci ɗan adam idan ba tsayawa ya yi ya karanci addininsa ya san matsayinsa ba, sai a waye gari duk wani hayaniya da ya fito sai ya ce yauwa ga inda abun yake, ya yi gun. Sai ya je ya ga ƙura ne ko hayaƙi, wuta ta mutu, hayaƙi ya ƙare, sai ya yi wori bas. Wani ya dawo ya samu asali, wani kuma ya ɓata kenan a hanya, ba inda zai koma. Allah ya tsare mu. Don haka muke cewa mu ƙara himma, mu ƙara batu tsayawa don neman ilimi shine rayuwa duniya da lahira. Kamar yadda malam ya rufe da mu nemi ilimi, mu nemi sana'a. Da sana'a ake rayuwa, da ilimi ake samun ɗaukaka ta duniya da ta lahira duka. Kowa ya je ya auna daga cikin gidanku zuwa anguwarku, zuwa garinku, zuwa jiharku, zuwa ƙasarku, zuwa duniyarku, kaga yadda ɗaukaka a ilimi yake ɗaukaka mutane, da musulmai da waɗanda ba musulmai ba, sun kai ƙololuwa wajen daraja. To in dai ilimi ya yi haka a duniya, ya kake tsammanin matsayinsa kuma ranar kiyama? Ai min babu aula. Don haka wajibi ne mu haɗa neman ilimin duka, saboda guraren duka namu ne. Duniyar tamu ce ga mu yau, amma akwai rana ta biyun tana zuwa idan da ba tamu ba ce. Lahira kuma in an je shi kenan rana ɗaya ne, babu na biyu, ba yau da gobe. Ranar lahira rana ce ɗaya, in ka shiga ka shiga kenan. Wannan ranar da ake kirgin kwanakin ma ba ta nan, ta ƙare aikinta kenan har abada. To a yau har abadan nan tanadi ka rinka bugun zuciyarka, in ka je lahira har abada a wani gu za ka zauna. Muna fata Allah ya sanya wa wannan darussa albarka. Kuma bayanin da malam ya yi cewa akwai wanda yake ƙoƙarin ɗaukar nauyi zai buga wannan takarda a mai da shi littafi, wannan zai tallafa ba kaɗan ba, domin kowane a maƙala da malam ya rubuta ba a yi rabi ba. Dole haka aka yanke aka tsaya. Idan ko an gama da shi littafi, to kana nan wata ran za ka yi rigingine sai ka gama shafi 100 sa'an nan ka huta. Da fatan Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Lafiya.
Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari mataimakin shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe na biyu, Sheikh Aliyu Muhammad Bara, Ya ja hankalinmu a matsayinsa na jagora kuma uba. Allah ya saka da alkhairi. Lokaci ya riga ya ja, amma sai dai mu yi haƙuri saboda lokacin ya tafi. Yanzu kafin mu kira mai rufe wannan taro da addu'a, za mu kira shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Gombe ya zo domin gabatar da jawabi na godiya. Akarmakallahu, tafaddal.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam.
Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu dama kuma ya azurta mu da babanmu, jagoranmu, ya karantar da mu a wannan waton dare. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alkhairi, ya biya shi da gidan aljanna. Ba mu da abin da za mu biya shi da shi, sai dai mu yi ta masa addu'an Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alkhairi. Akramakumullahu, Allah ya ƙara wa iliminka albarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa zuriyarka albarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya fi mu yabawa. Gaskiyar al'amari, wanda bai zo ba, to gaskiyar al'amari shine wato ba za a iya auna asaran da ya yi ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan karatu, matakan da aka ɗauka na ganin cewa sun isa ga kunnuwan mutanen da ba su zo ba da wanda ma ba sa jihar. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, domin shi malam ya ba mu shawari, kuma mun ɗauki wannan shawarin, kuma za mu ɗauki mataki a kan in Allah ya yarda. Wato gidan TV da muke da shi na Attakawa, in Allah ya yarda za mu sa wannan karatu da na safen da na daren nan da aka yi, in Allah ya yarda za mu saka a wajen. Kuma in Allah ya yarda saƙon zai isa kunnuwan mutane daban-daban, in Allah ya yarda. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alkhairi. Akramakumullahu, Allah ya biya da gidan aljanna.
Amin.
Masu cewa sai gari ya waye, ba ku san malam ba ne. Idan muka bashi sai gari ya waye a yi sallan asuba ya dora. Gaskiyar magana kenan, domin ni da tun ina da jajayen sawu nake gabansa na sani baya gajiya da karantarwa wallahi. Allah dai ya fi mu yabawa. Karantarwar da yake mana, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu yi amfani da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa rayuwa albarka. Mataimakinsa na biyu, a Sheikh Aliyu Muhammad Bara, da safe ma muna tare da shi, yanzu ma muna tare da shi. Shi ma fa in aka bari masu cewa sai gari ya waye nan, kun san wanda ya tashi da karantarwa to baya gajiya kuma baya rasa abun faɗa, don akwai abun faɗa. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alkhairi. Akramakumullahu, Allah ya biya da gidan aljanna. Malam Jungudo, da safe shi ma muna tare da shi a nan, Allah ya biya da gidan aljanna. Malam Ahmad Mai Kifi, Allah ya biya. Chief Protocol, Shatima Ƙarami, yawwa, don ka san sai ka sa ƙarami, in ba haka ba za a gane ba. Da iyayenmu da suka zo a nan, ga irin su Alhaji Abdullahi Rice da sauran iyaye wanda lokaci ba zai bar mu ambace ku duka ba, sauran 'yan kwamiti da sauran jama'a da aka zo aka halarci wannan karatu, muna roƙon Allah Maɗaukaki Sarki ya saka wa kowa da alkhairi. Yadda kowa ya zo nan lafiya, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da shi gida lafiya. A mutanen Nayina ba za mu fasa musu addu'a ba, Allah kawo gada da kwalta, yawwa, da wutan street, yawwa, da pompo da borehole da wane ne duka. Ahlus Sunna da suke wajen, Allah ya karfafe su. Wanda ba Ahlus Sunna ba, Allah sa su zama Ahlus Sunna. Kafiran da suke wajen ma, Allah sa su musulunta su zama Ahlus Sunna. Gaskiyan al'amari, farin cikin mu ba zai misaltu ba.
Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa kowa da alkhairi, ya biya da gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari jawabin godiya daga bakin shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Gombe, Hafiz Adamu Mijin Yawa, a wannan muhadara ta goron sallah na sallan watan sallan azumi na wannan shekara 1445 bayan hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina, daidai da shekara 2024 na haihuwar Annabi Isa. Mun zo ƙarshen wannan muhadarori. Za mu roƙi sakataren majalisar malamai ta Gombe Local Government, Malam Ahmad Mai Kifi, ya zo don rufe mana wannan taro da addu'a.
صلى الله على الكريم. اللهم صل على محمد